Rijiya ta bayar, amma guga ya hana.
Har yanzu dai ana nan ana fafatawa a kotu tsakanin manoman Kangere da azzaluman da suka handame musu kuɗin diyyar da gwamnatin tarayya ta biya su na gonakinsu ta karɓa domin gina sabon wuri ga asibitin tarayya da ke Birnin Kudu a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba, a zaman kotu da ta gabata ne alƙali ya ɗage shari'ar zuwa yau ranar 12 ga watan 12 na shekarar 2024. A zaman kotun na yau, masu ƙara sun miƙa takardar sauya lauya saboda waɗansu dalilai, kuma ya karɓi takardar ya amince. Sabon lauyan da ke wakiltar manoman Kangiren ya buƙaci kotu ta ba su dama domin gyacce-gyacce a cikin ƙorafin ko kuma na ce ƙaran da suka shigar gabanta, inda alƙali ya amince kuma ya sanya 11 ga watan 2 na shekarar 2025 da za mu shiga a matsayin ranar da kotu za ta zauna a nan gaba domin sauraron wannan ƙara. Ya ku jama'a masu bibiya da sauraron wannan batu na manoman Kangere, muna tunatar da ku cewa waɗannan manoma da suka dogara da Allah kuma suka dogara da gonakinsu domin biyan buƙatun rayuwarsu na yau da kullum na buƙatar addu'o'inku. Sani Yusuf Saminaka ya kawo muku wannan rahoto da Warurzim Enolan Kirit ta ɗauki nauyin kawo muku.